Ƙawata. Ƙawata. Bacci kike har yanzu? Za mu yi missing flight ba, ki tashi.
Dan Allah, ƙarfe nawa ne?
Yanzu fa is 9:40, kuma kin san flight ɗin mu.
Ta ki bar ni in more kuɗi na, wani kuɗi na nake ci fa. Oh my God. Ina jin kuɗi na, ba abin da ya dame ni da baƙin ciki. Oh my God.
Kai jama'a, wannan abin dariya ne. Kun taba gani inda ake wurga ma mutum sammaci ta window? Sai akan anti bleaching. Bari ba ku wani labari kaɗan akan wannan rigiman. Anti bleaching ne ta yi snatching ɗin mijin wata. Kullum ba ta ramin kanta sai ramin wani tana shiga. Da ta yi snatching, ta haɗa munafurcin ta kamar yadda kowa ya santa, makira ce na fitan hankali, duk wanda ya santa ikirarin ta kenan. Shi yasa ko a fim idan ana sata, sai ku ga a sata a uwar karuwe ko a sata ta yi scene biyu ko scene uku. Ba ta taɓa yin fim ɗin kanta ba, saboda su 'yan fim ɗin masu raina ta, kallon mahaukaciya ake mata kowa. To idan ta samu misunderstanding kaɗan da mutum, sai ta ɗauka mutum ta kai shi station. Da Allah ya tashi kama ta, ita kuma sai aka maka ta a kotu direct. Aka kai mata sammaci, ana bubuga ƙofa, anti bleaching tana ji ana buga ƙofa, ta ƙi ta buɗe. Aka kira alƙali, alƙali ya ce a wurga mata sammaci ta window. Aka wurga ma anti. Ƙawata, ki tashi fa, kin san flight ɗinmu ƙarfe.
Gosh. Oh my God.
Ƙawata, me haka? Na gan kin kwanta lafiya. Me ina gani kamar tusan jaki a fuskan ki. Ko ke ma jaki primary school ɗin ne kika yi?
A fuska na? Ke ki bar ni in huta, kin san kuɗi na nake ci. Ba na harkan baƙin ciki.
Na shiga uku.
Kwanta in tashi.
Na shiga uku.
Wallahi.
Ta kamu. Ta kamu da tusan jaki.